Masu sauraro, sai ku gyara zama ta domin kallon bidiyon da za mu sake muku a daidai wannan lokacin, yadda rundunar jami'an 'yan sanda a jihar Kaduna suka samu nasarar, bayan sun kashe 'yan ta'adda, suka samu nasarar tafke ɗaya daga cikin matar da take wa 'yan bindigan safaran makamai. Sannan masu sauraro, za mu ƙara watsa muku rahoton irin yadda namijin ƙoƙarin da rundunar jami'an tsaron na 'yan sanda suka yi kafin nan suka samu nasarar kashe wa'annan 'yan bindigan da kuma nasarar cafke wannan matan. Bayan wannan bidiyon muna ɗauke da rahoton irin gumurzun da aka yi barin wuta tsakanin 'yan bindiga da rundunar 'yan sandan na tsawon kusan mintuna 30. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, don wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tawa mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Kaduna DSP Muhammad Jalige shi ya ma manema labarai kanin bayani kan wannan nasara da rundunar tasa ta yi na damƙe wata mata da ake zargi da safaran makaman mai suna Salamatu Sani, wadda jami'an 'yan sandan suka kama ta a lokacin da take ƙoƙarin karɓar makaman da aka kawo mata daga jihar Filato wanda za ta kai su Zaria, inda daga can za a wuce da su garin Galadima wanda ya daɗe na fama da matsala irin na hare-hare na 'yan ta'adda.
Akwai wata baiwar Allah da muka kama da alaka da wannan abun da ya faru mai suna Salamatu Sani, wanda take zama a Jaji nan cikin jihar Kaduna, wanda bincike ya nuna mana cewa ita za su kawo ma waɗannan makamai daga Kaduna nan a kawo, za ta anshi wannan makamai ta wuce da su zuwa Gwargwaji da ke Zaria, daga Gwargwaji za a wuce da su zuwa Galadimawa. Ita wannan baiwar Allah mai suna Salamatu Sani tana nan a wurinmu, kuma bincike na yana gudana. Ta tabbatar mana cewa dama wannan saƙon take jira a kawo mata zuwa kawo, sannan ta wuce zuwa Gwargwaji, daga nan wanda zai karɓa yana can zai karɓa ya wuce zuwa Galadimawa. So a halin yanzu bincike yana nan yana gudana insha Allah.
Ita ma wannan mata Salamatu Sani ga abin da ta bayyana mana dangane da wannan zargi da 'yan sandan ke mata na safara waɗannan makamai waɗanda aka ce ita aka kawo ma.
Sunana Salamatu Sani.
Me ake zargin ki da aikata?
Eh, ana zargina akan karɓan harsasai ne, kuma amma ban riga na karɓa ba. Allah ya farkar da hukumar 'yan sanda suka kama wanda zai bani, shine suka kira ni in zo in amsa saƙo, na same shi a hannunsu.
Hannun shi wanda zai baki?
Eh.
Daga ina yake?
Ni ban san shi ba, direba ne.
Daga ina aka turo kayan a baki kuma waye ya turo a baki?
Wallahi ni ba a gaya min daga inda za a turo kaya ba, amma an ce min ina na ce ina.
A ina kike da zama?
A kunan Farawa.
To ya aka yi wanda bai san ki ba zai ce ki zo ki karɓi sako ki zo ki?
To kaddara na ne ta zo da haka.
Kaman wannan abin tun yaushe kika fara?
Ban taɓa yi ba. Ni rabona ma da kasuwa na kai shekara 10 tunda ban san an yi gadon kawo ba, ba na fita.
Kina da mai gida ne?
Eh, ina da mai gida, ina da yara guda biyu. Kwanan nan muka samu matsala da shi na bar hannun shi, amma na kai shekara 10 ba na fita.
Wannan da ya matsala ta garkuwa da mutane da safarar makamai a jihar Kaduna matsala ce wadda tun ba yanzu ba take ci ma al'ummomi tuwo a ƙwarya, duk da ƙoƙarin da jami'an tsaron ke bayyana suna yi na daƙile wannan ƙoƙari na 'yan ta'addan da masu yi musu safarar. Amma har ya zuwa yanzu abin daɗa ci gaba yake, duba ga irin yadda a kowane lokaci akan samu ƙaruwar masu aikata irin waɗannan miyagun laifuka. Haruna Ibrahim Nasarawa daga Kaduna a Najeriya.
'Yan sanda ta Operation Yaƙi ta hallaka 'yan bindiga huɗu akan hanyar Saminaka zuwa Jos a jihar ta Kaduna. Lamarin dai ya faru ne bayan 'yan sanda sun hangi wasu da ake zargin 'yan bindiga ne a cikin wata mota ƙirar Sharon akan hanyar zuwa Jos. Sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar wato DSP Muhammad Jalige ya fitar ta ce dubun 'yan bindigar ta cika ne lokacin da suke kan hanyarsu ta safarar wasu makamai. Ya ƙara da cewa rundunar 'yan sandan ta yi ɗauki ba daɗi da 'yan bindigar na tsawon mintuna 30 a cikin daji. Wato dai tun da lokacin da 'yan sandan suka tabbatar da cewa suna zargin wannan motar akwai 'yan bindiga a ciki. Daga bisani dai su ma 'yan bindigar sai suka ankare yayin da suka fito da makamai, sai da aka Ɗauki ba daɗi, wato ɓarin wuta ya ɓarke tsakanin rundunar sojojin, rundunar jami'an tsaron da kuma rundunar 'yan bindigar, sai da aka kwashe kusan mintuna 30 ana fafatawa a cikin dajin. Bayan ɗauki ba daɗi ne suka yi nasarar kashe huɗu daga cikin 'yan bindigar, suka kwato bindiga ƙirar AK-47 guda uku da sauran makamai da kuma harsasai. Wato dai 'yan sandan sun samu nasarar kashe 'yan bindiga guda uku a cikin wannan barin wutan da ya barke tsakanin 'yan sandan da 'yan bindigan, tare da kwato bindiga ƙirar AK-47 guda uku tare da ɗumbannin alburusai. Har wa yau ya ce sammaman ya kai ga tafke wata mace guda ɗaya da ta ƙware wajen safarar makamai ga ɓata gari a Kaduna. Wato dai an kama wata mata wata ta ƙware gurin safarar makamai ga 'yan bindiga a nan jihar Kaduna. Ita dai matar ba ta da wani aiki face a bata bindigu tare da alburusai ta dinga kai wa 'yan bindiga a cikin daji da suke yankunan jihar Kaduna domin ci gaba da tarwatsa jihar ta Kaduna da kuma arewar. A cewarsa, tuni suka fara gudanar da bincike kan lamarin don samo bayanai daga matar. Kwamishinan 'yan sandan jihar, wato SP Yakini A. Ayoko, ya jinjina wa 'yan sanda kan nasarar da suka samu akan 'yan bindigar. Tabbas dai wannan ba ƙaramin gagarumin nasara ba ne rundunar operation yaƙin na jami'an tsaron suka samu, inda suka yi barin wuta tsakanin su da 'yan tada ƙayan bayan har suka tabbatar da cewa sai da 'yan bindigan suka gudu zuwa cikin daji. Sai dai kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya yi fitar da sanarwa akan cewa yana roƙon jama'a na yankunan jihar Kaduna, musamman ma ƙauyuka, da su ba da haɗin kai, domin a yayin barin wutan da ya ɓarke tsakanin 'yan bindiga da kuma jami'an tsaron an raunata wasu 'yan bindiga da dama, yayin da 'yan bindigan suka gudu da raunuka a jikinsu. Kuma kazalika kwamishinan ya ce cewa yana tabbacin cewa wa'innan 'yan bindigan da suka gudu dole ne za su garzaya zuwa asibiti ko ƙaramin asibiti ko kuma irin kemis domin gudanar da ganin an musu jinya sakamakon irin munanan raunukan da yake jikinsu. Shi yasa dai kwamishinan yake kira ga al'umma da kan cewa a taimaka a ba da haɗin kai idan an ga mutum da rauni a jikinsa, musamman ma raunin da ba a yarda da irin raunin ba. Ya ce cewa a yi gaggawan kiran jami'an tsaron da suke kusa, domin jami'ansa a shirye suke domin ka ɗauki gurin ganin an kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. Musamman ma yadda masu sauraro idan ba ku manta ba irin yadda 'yan bindigan suke addaban yankunan jihar Kaduna, kama daga harin cikin babban filin tashin jirgin sama na Kaduna sai kuma harin jirgin ƙasa, tare da yin awon gaba da kuma kashe dubbannin al'umma duk dai a cikin wannan watannin da 'yan bindiga suke aiwatarwa a nan jihar ta Kaduna.
Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Sannan dai masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma akan wannan matar da take da haɗaka da 'yan bindiga take safaran makamai zuwa ga 'yan ta'adda, ba tsoro kuma babu tsoron Allah. Masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da a dinga yi ma musamman ma irin wa'annan matan da suke haɗaka da 'yan bindiga? Domin ba wannan ba ne mace ta farko da aka taɓa kamawa a ƙasar ta Najeriya, musamman ma a yankunan arewa, tana tallafawa 'yan ta'adda. Shi yasa masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Wani irin hukunci kuke ganin ya dace a dinga yankewa? Shin idan kai ne ko kuma idan ke ce mai yanke hukunci, wani irin hukunci za ku yanke?